Ka duba illar da propaganda take yi. Yanzu me ya taso sahabbai tun daga ƙasar Habasha suka dawo zuwa ƙasar Makka da zaton cewa mushrikai sun musulunta? Propaganda ce, yaɗa labari na ƙarya wanda muke yi a wannan zamanin, wanda an nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ana yi masa azaba a ranar alƙiyama. An nuna masa wannan ƙarara ya gani, kuma aka ce masa wannan ana masa azaba ne saboda yanzu nan zai yi ƙarya kuma za ta yaɗu a duniya. A lokacin sahabbai la'alla ba za su fahimci ya za ta yaɗu ba, amma yau duk wanda aka faɗa mai wannan ya sani cewa yanzu nan za ka yi rubutu shikenan, wani ya yi pasting, wani ya yi liking, wani ya yi kaza, shikenan ya yaɗu. So manzo Allah ya hana wannan. Kuma mu duba illar da jita-jita take jawowa a cikin mutane. Da haka Allah ta'ala ya hore mu da cewa mu bibiyi labari. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatathab.